Cakuɗa a raba kawai. Aka haɗa mu gaba ɗaya, aka yi team A, team B, team C, team D. Aka cakuɗa gaba ɗaya ƙasa hudun. Da aka cakuɗa, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, in Nijar in ba su suka fara koma ba kan rabbe mun rama. Wallahi su suka fara guduwa. Su suka fara komawa, kuma a ƙasar su ne, a kusa da ƙasar su ne abin yake faruwa. A kusa da ƙasar su. A kusa da Bosso, kusa da Bosso muna clearing ɗin bodar ku, ku zauna lafiya, amma ku kuka fara guduwa.
To baba, yanzu wani zai shiga ya ce ƙarya yake.
Daga Bosso, Idan ka shigo Bosso ka shiga Difa.
Shi fa da ya je yayi.
In ka shiga Difa, tsakaninmu da Malam Fatori akwai tafiya wacce ba ta da nisa sosai, kuma ka san Difa Najeriya ce. To kafin mu ƙarasa Difa da
Na gwada mana wannan, shi wancan Ali Suwaga ne ko waye ne wanda yayi wannan magana? Shi fa ba dan Najeriya bane.
Ba dan Najeriya ba.
Mana hankali. Kai da kana cikin tumbun Lelewa, tumbun Mesa, uwar waye kai ka can?
Na san shi a farin sani.
Mafi yawan mutanen cikin Chadi wannan Najeriya guda guda ne.
'Yan Chadi ne. Wannan shi ma Ali Suwagan ɗan Chadi ne Ogasa. Shi ma ɗan Chadi ne, inda ya kira ɗin Chadi ne yayi.
Yawa, wannan guraren mafi in ka tashi daga shi da yake cewa Madayi, Madayi wannan fa ruwa ne tsakaninsu da Chadi.
To baba-
In ka tsallaka can Chadi ne, an ka zo asalin Madayi din kuma Najeriya ne.
Kwarai da gaske. Na'am. Na'am. Ya daɗe bai ja katanga ba, baba.
Wato jama'a, dan Allah a yi min share ɗin wannan bidiyon. Kuma sannan zan yi kira da 'yan Nijar, dan Allah wannan murtanin, wannan magana da wa'annan 'yan daudin sojojin suka yi ta a live, dan Allah kar ku mai da martani, ku bari ni in mai da martani. Ni zan mai da musu martani. Maganar da 'yan daudin sojojin nan suka yi, su bari ni zan mai da musu martani. Mahaukata wanda ba san abin da kuka yi ba. Wai har sojan Najeriya ne zai buɗe baki ya ce wai sojojin Nijar ragwage ne? Har sojan Najeriya ne zai buɗe baki ya ce wai ya je kaza, sun je kaza, sun je kaza, sun nemi 'yan Nijar? Kai yanzu kai sojan Najeriya kana da bakin da zaka faɗi wannan abin? Kana da bakin da zaka faɗi wannan abin har ka fito ka dinga cewa wai kun karɓi kaza, kun karɓi kaza? Zan yi kira ga wa'annan sojojin, wa'annan 'yan daudin sojojin da suka yi live a kaina, da kuma wannan Bulama Bukartin, shi ma zan tura masa sako. Da Allah ina buƙata a yi min share din wannan bidiyon. Amma abu na farko zan fara akan wa'annan 'yan daudin sojojin. Ku yanzu kai sojan Najeriya a ɓangaren abin da ya shafi tafkin Chad sama da shekara 10, irin wutar da aka buɗa, kai yanzu kai soja har ka isa kafa live ka ce wai sojojin Nijar ragwage ne? Eh, kai ka isa ka faɗa? Eh, ku da kuka dinga guduwa kuna barin bare, kuna barin sojoji, ana kai sojojin ku, ku da kuka dinga a area tafkin Chad fa, inda kuke ganin ana faɗa area tafkin Najeriya fa, ko kuma ce tafkin Chadin Najeriya fa, babu wani guri na Nijar da aka karɓa, babu wani guri da aka karɓa na Chad fa. Kuma sojojin Nijar da kuke cewa kun je kun yaki da su sun gudu fa, su suke tayawa. Na san bai wuce ka ce area su ba alfatari su abadan ba ko su ku wannan Najeriya ne, kuma su ku kuke tayawa. Kuma sannan in maganar ragwanta ne ma, akwai ragwagen sojoji sama da ku, akwai ragwagen sojoji 'yan dauri sama da ku. Sai in gaya maka bare bare ɗin da kuka gudu kuka bar 'yan Boko Haram suka zo su kwashi makaman ku, ko ƙarya ne? Bare ɗin Bulho ba ku gudu ba? Makamin da kuka gudu kuka bar shi a bare ɗin Bulho wallahi ya isa a yaƙi wata ƙasa. Makamin da kuka gudu kuka bari a barar ɗin Damasa, 'yan Boko Haram suka zo suka ci ganimarsa, ya isa a kwaci wata ƙasa. Makamin da kuka gudu kuka bar shi a Gwaza ya isa a kwaci wata ƙasa. Makamin da kuka gudu kuka bar shi a barar ɗinku na Bama ya isa a kwaci wata ƙasa. Makamin da kuka gudu aka kashe na kashewa, kuka gudu kuka bar shi a Yadin Buni ya isa a kwaci wata ƙasar. Makaman da kuka gudu kuka bar shi a bara ɗinku da yake area Damaturu, su Gaidam, da sauran area wannan garuruwan, su Gashi, wasu sauran garuruwan nan, ya isa, na rantse muku da girman Allah, a yaƙi wata ƙasa. Ku da kuke gudu ku bar ku gudu ku bar bare Bilko bare ta kuka gudu ku barta. Makamin da kuka gudu a Malam Fatori bai isa yaƙi wata ƙasa ba. Wannan banda area tafkin Chad ban shiga area tafkin Chad ba. Wannan na ka maka local government ɗin da kuka gudu da kafar ku, wanda kowane gari ɗaya ba a rasa mutum miliyan 3, miliyan 2 a cikin wannan garin. Kuma ba a rasa soja 3,000, 4,000 a cikin wannan bare ɗin. Soja 4,000 wasa ne? Soja 5,000 wasa ne? Amma haka kuke guduwa ku bar makamanku, har ku ne za ku fito ku dinga cewa wai sojojin wani gari mata ne? Dan Allah 'yan Nijar, kar ku mai da mutane, ku barin da su. Dan Allah, kai yanzu kai sojan Najeriya kana da bakin faɗa? Garuruwa nawa aka tare ku sai ta Nijar kuka fita? Sai ta Nijar kuka fita, kuka zo Bosso, kuka zo Difa, sannan kuka dawo Najeriya. Garuruwa nawa kuka tare? Garuruwa nawa aka yi wannan? Kai kuma da kake ce min ni dan Chadi dai, ka kalli ido na. Na rantse da girman Allah, ni dan ko ina ma ka kira ni dan duniya ne ma. Ka ce min dan duniya ne ma ta zauna, ka kira ni kawai da dan duniya. Ka kira ni kawai da dan duniya. Dan kaniyar ka dai Najeriya ta kan baka isa ka gaya mun ko ina a cikin Najeriya ba, saboda babu inda ban shiga ba. Dan banda ne ni, dan kifi ne, bakin ka ce kudu.
Ibadan, Asaba, Onitsha, Lagos, ba inda ba ma kai kifi. Ka gane ko? Ka kira ɗan ko ina ma. Garori yan daudu kawai masu gudu kuna barin fili. Mu yan yankin Maiduguri ba ne, mu yan yankin Maiduguri ne, mu ba sojoji ba ne, amma na rantse da girman Allah babu bindigar da mu riƙe mun yaƙi da ita ba. Babu bindigar da mu riƙe mun yaƙi da ita ba, kuma dalilin riƙe bindigar mu sojojin ne suka gudu, sai dai mu je baran mi kuki mu kare kanmu da su. Kai ana maganar zaman lafiya ma sojan Najeriya ya isa ce shi ya kawo Maiduguri zaman lafiya? Yan gora su suka sojan Najeriya, su suka kawo Maiduguri zaman lafiya, amma ba ku ba. In dan ta ku ne da yanzu Maidugurin ma babu ita. Me ne ku? Ka zo har kuna wani magana cewa wai sojojin Nijar, sojojin ina? Sojojin Nijar mazaje ne, tunda kana magana Difa kai baka ma san Difa ba. Kana cewa Difa Najeriya ce, wa ya gaya ma Difa Najeriya ce? Lokacin da aka karɓi da masa, an shiga da masa, an kore ku a cikin da masa ya fi so bakwai ko so takwas. Sojojin Nijar he sun kwata sun baku. Sojojin Nijar he sun kwata sun baku. Koran da aka muku a Kangarwa, da kafa sojoji suka dinga gudu suna zuwa Murho a Kangarwa. Da kafa, kuma barak ne a gun, makamai ne a gun. Barak ne a gun, makamai ne a gun. Akwai yan daudin sojoji ma irin ku? Akwai wulakantattun sojoji ma irin ku da za ku zo ku dinga guduwa? Ku dinga guduwa kuna guduwa yan ta'adda. Amma wa'annan duk tsiya sun kare ƙasar su. Boson da kake magana har yanzu Bosso tana hannun Nijar, amma Malafatar tana hannun Najeriya ne ko Abadan tana hannun Najeriya ne? Duka har yanzu suna hannun Boko Haram. Ku da kuka gudu kuka bar ladan ku sama da shekara 10, wai ku za ku zo wai ku dinga cewa wai kun haɗa sojoji da kaza, an nemi sojoji kaza kun rasa. Kai yanzu kai sojan Najeriya kana da bakin magana? Kana da bakin magana? Na rantse muku da girman Allah mu gaskiya ce. Ko kan uban waye ta zo sai mun faɗe ta wallahi. Ko akan uban. Shi yasa da muka tashi daga kan iyayen gidanku muka fara faɗan gaskiya, Yahudawa da Turawa. Ka tabbatar da cewa wai aikin da muke, ka kalli idona, ka tabbatar da cewa wai akwai wani shege da za mu ji tsoron sa. Da muka tashi faɗan gaskiyar, muka tashi tonan asiri daga kan iyayen gidanku wanda suka tsara muku setup ɗin da ake yi. Ku kuma karnuka, in banda ma zuwa da ake ana kashe ku, kuwar sojojin Najeriya wani riba ma kuke ci? Ku da ake haɗa setup ɗin aje a kashe kuma a banza, amma kun kasa ganewa. Ka zo kana kiran wai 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 sojojin Nijar wai gudu suke, gudu suke yi. Sun gudu a Abadan ne ko sun gudu a Malafatari ko kuma sun gudu a Baga ko sun gudu a Milfo Bare ko sun gudu a Kaukiri da suka tsallaka suka shiga Karanga aka shiga da su ta Nijar lokacin da aka zo aka dinga kashe su. Sun gudu a nan? Gaya mun gari ɗaya da sojojin Nijar suka gudu. Garuruwa biyu ne, shi ma ba gudu suka yi ba, sai da suka tafi da makamansu da komai, shine Karanga ga Dire Lelewa, sannan suka fita ta Gegime, sai da suka tafi da makamansu gabaki ɗaya. Amma ku duk garuruwan da na faɗa ɗin nan ko ina koran ku ake, an kai soja sama da 1,000 ko 500, kowane gari an kai soja sama da 500 a wannan garin. Talakawa ku an kai sama da 3,000, 4,000 a wannan garin, kowane gari na gaya maka. Kai yanzu kai sojan Najeriya har kana da bakin magana? Har kana da bakin magana za a kan area tafkin Chadi? Wani aiki kuka yi? Shekara 10 a koma gurin mana. Har yanzu ina labarin ku an maida mutane ne? Su waye a gurin? Wanda tsakaninka da Maiduguri ma ba kai saka tafiyan kilomita 30 ba. Yan daudu kawai kun zo an haɗa soton ma ƙananan sojoji muna ta muku nuni ku yi juyin mulki. Wannan kai ku da ake yi ana kashe kuɗin nan duk sotom ne. Amma da yake mahaukata ne wai ku kuke kiran wai live live kaza kaza, ku da rayukanku da banza duk ɗaya ne. Kuna gani muna gani bayan an kashe kuɗin haka ake koran matanku, ake kama ƙananan sojoji ana zuwa ana rufe su ana wulakantar da su. Ku da ba ku da yanci ba ku da komai. Ku zo har kuna daga live kuna cewa ku mazaje ne. Ina mazaje ana? Mazajen da suka gudu a Gwaza suka bar barak ɗinsu. Shi kuma Bulama Bukarti da yake cewa 'yan Boko Haram ba su da makamin kakkaɓo jirgi, makaman da suka ɗauka a Milfo ba na karɓo jirgi ba, in akwai abin da ya fi jirgi sun karɓa. Makaman da suka karɓa a Manguno, in akwai makaman da ya fi harbo jirgi sun karɓa. Kai wani abin ma fa tamkar an ce 'yan Boko Haram ɗin ku zo ku ɗauka ne. Sojojin ma tamkar an ce a zo a kashe wa'annan a kori wa'annan ne. Ko kuna tunanin ba mu san abin da muke yi ba ne? Har ku zo ku ce wai ku mazaje ne. Ina mazaje ana? Ina mazaje ana? Eriyan Gadira da kuke cewa da Suma da ina din Najeriya ne. Har yanzu Chad babu wani garin ta ɗaya hannun Boko Haram. Nijar babu wani garin ta ɗaya hannun Boko Haram in banda Gadira da Lelewa babu shi. Amma Najeriya duk inda muka faɗa ɗin nan gabaki ɗaya su ne a gurin. Kana magana cewa wai yan wujiga wujiga suna tonan mai suna kaza kaza kaza. Tun muna ƙanana yan wujiga wujiga tura suke tonan mai. Yau sama da shekara 13 don uwarka su an gaya ma ba sa gurin ne. Ko kuma Mari Kanada da kake ji ana magana Kanada din, Mari ita ce Kanada. Mari ita ce Kanada. Eh, tun muna yara rijiyoyin mai suke a Mari, kuma aka zo aka ko ina babu kwalta, amma in ka zo Mari akwai daɗe. Kana tunanin ba san arzikin da yake gurin ba ne? Ba sojojin Faransa ba, in ma akwai sojojin da suka fi na Faransa akwai su a wannan gurin. Ku je ku duba mana kun isa. Kuna wani magana cewa kaza kaza kaza, ku da aka dinga fatattakan ku kuna gudu. Sojoji nawa suka bar aiki a wannan lokacin? Ku ja baki ku shiru, in baka ba tona muku asiri za mu dinga yi wallahi, ko mun daina raga muku.
Mun dai raga muku.
Ya ce ya fito takara yanda aka zaɓi Bazoum a zaɓe.
Ko yanzu Tchiani ya fito takara a Nijar, ya fi Tinubu garantin cin zaɓe, domin shi al'ummar ƙasarsa suna son sa, domin shi al'ummar ƙasarsa Nijar ba ƙarfa-ƙarfa yake musu ba. Mu kuma nan Najeriya ƙarfa-ƙarfa ake mana. Tun da Tinubu ya hau mulki aka cire tallafin mai, aka jefa Najeriya a cikin musifa ta fatara da yunwa da talauci, aka zubar mana da mutunci a idon duniya. Mun fito mu yi zanga-zanga, aka san meye aka yi, kuma kowa ya san me aka yi, aka san meye aka yi, aka hargitsa zanga-zanga, kuma aka kwashi 'ya'yan talakawa aka je aka riƙe su, ƙarshe ma aka ce belinsu miliyan goma goma. Mun fito muna ta ƙoƙarin yaya za a yi a saki waɗannan 'ya'yan talakawa, domin 'ya'yan arewa ne. Kai fitowa kai ma kake yin waƙa, kake ɗauke hankalin mutane saboda a bar wannan magana. Waɗanda suke riƙe a daji, dazukan Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi, duk babu abin da ya dame ku, ba abin da ya muku zafi. Dan kai ba a yi mistake an jefo bom gidanku ba, dan kai ba a yi mistake an jefa bom cikin 'ya'yanka ba, dan kai ba a yi mistake an jefa bom cikin danginku ba, shikenan kai duk komai aka fito sai ka fito ka zo ka ba da kariya. Ƙaƙabo wannan ƙudurin maganar harajin ba. Mun tafi muna kariya, muna cewa ba mu yadda ba, kar a jefa Najeriya cikin musifa. Shi shugaban ƙasar sai ya zagaye ya tafi Faransa, ya je kawai gani muka yaran taɓa hannu yarjejeniya tsakanin Faransa da Najeriya. To tunda mu duk ba mu sani ba, duk ba daidai ba ne, tunda shugaban ƙasar Nijar ba daidai ya faɗa ba, ku sai ku zo ku gaya mana wace takarda ce, mene yarjejeniyar da aka yi, sai ku fito ku yi mana ƙarin bayani, a yi mana filla-filla mu san me za a yi, mu san kuma a ina za a yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau Dimash ce 28 ga wata na shidda na Musulunci, Jumada Akhir, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 29 ga wata na 12 Disambar miladiya 2024. To alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, wannan shine faɗar Allah maɗaukakin sarki da yake ce a cikin Alƙur'ani ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa shahida shahidun min ahliha. Wato sai mai ba da shaida ya ba da shaida daga mutanensu. Saboda haka muna matuƙar godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya sa 'yan Najeriya da kansu suna suke yabon mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, kuma suna suke jinjina masa. Ba wani abu ƙwaya ɗaya da za ka ji daga bakunan 'yan Najeriya adalai game da wannan bawa Allah mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kuma za mu ci gaba da kawo muku bidiyuka na shaida ta 'yan Najeriya ɗin waɗanda ke cikin Najeriya, waɗanda ke tabbatar da maganar da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi. Kuma da goyon baya wanda suke adalci suke baiwa wannan bawa Allah, shine ake ce ma ko gidan uban mutum kahi mutum. To alhamdulillahi. Saboda haka magana ƙwaya biyu ne mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi. Na farko ya yi bayani akan ta'addancin da ake ƙoƙarin kafawa a arewacin Najeriya. Sai a tai a bincika ya ci. Kaga ba a shiga wasu magunguna ba, a yi ta ce tabarmar kuma a yi ta naɗiya da hauka ana lalakun magunguna. No! A ta yi a bincika. Tinubu ya karɓo kuɗi da ya yi amfani da arewacin Najeriya domin ya cimma gurin Faransa a ƙasar Nijar. Sai Tinubu ya hito ya wanke kan shi, bakin magungunan ke ga, ya kai magana ɓacin uwa ko uba. Ai ba sai an ɓaci uwa ba ko uba. Wannan kowane yana nuna haushin gidansu kenan. Ana ganewa. Kuma Ina kira ga al'umman musulmi, musamman ma 'yan Nijar, don girman Allah, kar ku damu da abin da wannan mawaƙi yake faɗa. Domin dama shi sun saba amfani da shi duk lokacin da wata matsala ta taso, sai ya hito ya yi magunguna ko ya yi waƙa, hankalin al'umma ya koma wannan ɓangare, ai ta cece ku ce. To kar ku damu, duk abin da zai faɗa mu mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, ku ƙyale shi shi faɗi. Ya riga ya faɗa ma wanda ya kai shi wannan matsayi, Baba Buhari. Duk wanda ya san wannan mawaƙi ya yi imani da Allah, Baba Buhari ya kawo shi an kasan shi, amma ƙaƙa ya yi mu Buhari? Su wa'annan mutane da kuke gani cikin yanar gizo tamkar 'yan zari masu biɗar followers, da su da 'yan zari duk ɗai. Kakin kai ka tamsa musu, su sun raga ma nasu na. Yaushe mutumin da bai raga ma shugaban shi ba, bai raga ma uban shi ba, bai raga ma uwar shi ba, bai raga ma malamin shi ba, ba wani dattijo da addattijo wanda yake da daraja a arewacin Najeriya a iya ido wa'anga yara 'yan social media, babu. Kowane ne, babu wanda tarihi bai nuna mana sun kashe shi, sun zage shi, sun ci mutuncin shi, sun aibanta shi kuma bisa ga barna. Da haka ina kai ina damuwa da maganan mawaƙi da Allah yake cewa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, halakakkuna ke biyan wa'annan mutane. Kina in ba halakakke ba, ina ne ina tamsa maka? Da haka ku kau da kanku daga duk abin da za su faɗa. Ku ci gaba da kawo musu hujjoji da dalilai na 'yan ƙasarsu, da azabar da 'yan ƙasarsu suke ciki, da ƙuncin da ake ƙuntata musu, da kidnapping da ake yi da uwayensu ana ba da kuɗi ana karɓowa, da fyaɗe-fyaɗe da ake yi a arewacin Najeriya, da bayo Allah da ake ɗaukawa ana tafiya da su ana kashe su a daji, ana ɗaukar bidiyo ana watsawa a social media, da bayo Allah da ake zuwa cikin gonaki a kame su a kashe su, da bayo Allah waɗanda ake tahowa da jirgi a yi musu ruwan bama-bamai a kashe su. Ku ci gaba da nuna musu irin waɗannan hujjoji wanda duniya za ta la'ance su, da su da malumman su waɗanda suka ɗarme musu gindi masu son zuciya, za a tsitsine musu albarka saboda ganin lalan abin da ake aikatawa a arewacin Najeriya. Amma saboda suna munafukan Allah, saboda suna azzalumai, saboda wasu daga cikinsu ba malaman Allah na ba, sun rihe idanu sun goya ma Bola Tinubu baya, sun ce daidai na shike yi. Ku ci gaba da nuna musu irin waɗannan dalilai na 'yan ƙasarsu, abubuwan da ake yi a cikin ƙasarsu, kidnapping kin da ake yi da uwayensu ana cewa sai sun ba da kuɗi. Ku ci gaba da nuna irin waɗannan abubuwa. Wannan ita ce hanyar da za ta tabbatar ma duniya cewa waɗannan azzaluman malumma karnan farautar 'yan siyasa da su da karnan farautar social media na 'yan Najeriya mutanen banza na, la'antattuna, tsinannuna, nisantattuna daga rahama Allah. Saboda mi? Saboda ana cutar bayan Allah a arewacin Najeriya. Bayan Allah suna cikin kaskanci, bayan Allah suna cikin walaƙaici, bayan Allah suna cikin tu'annati, amma sai su hito su bushe ido su ce babu komi, arewa lafiya launa. Ku ci gaba da nuna musu irin wannan, kuma ku ci gaba da addu'a. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka mafi kyawu da siffofinka maɗaukaka, da wannan gehe na al'umman Nijar da wancan gehe na al'umman Najeriya. Ya Allah, duk wanda an maƙaryaci Allah ka tona mishi asiri. Ya Allah, duk wanda an maƙaryaci Allah ka tona mishi asiri. Ya Allah, duk wanda an maƙaryaci Allah ka gaggauta tona masa asiri. Allah ka nuna ma duniya gaskiya, Allah ka bayyanar da gaskiya, Allah ka tabbatar da gaskiyarka. Allah ka taimaki mutane masu gaskiya bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.